Akwai bambancin tsakanin ka rabu da mace da ta rabu da kai. Idan ka rabu da mace, to za ta yi ƙoƙari ta ga cewa ita mace ba ta so ta ji cewa kai ka rabu da ita, because za ta ga kamar ka wulaƙanta ta ne. Za ta ji haushi a zuciyanta duk lokacin da ta ji ka. Za ta yi ko me za ta yi ta ga cewa ta rama abun da ka yi mata. Za ta yi ko me za ta yi ta ga cewa ta rama abun da ka yi mata. Za ta yi ƙoƙari ta dawo, amma in ta dawo za ta yi destroying ɗinka ne. Za ta yi destroying ɗinka ne. You understand? Kar ka dawo da ita. In dai ka rabu da ita, kar ka dawo da ita, ka haƙura. Za ta yi destroying ɗinka. Sai ta yi ramako a Hausa. Za ta rama abun da ka yi mata. Idan ta rabu da kai kuma, bayan ta rabu da kai, ta koma gun wani wanda take tunanin cewa ya fi ka ne. Ya fi ka ne. Tana tunanin cewa ya fi ka, shi ya sa ta bar ka. Ta koma ta ga cewa ashe bai fi ka ba. Ta yi ƙoƙari za ta dawo. To idan ta dawo, za ta dawo, amma abun da ta yi makan nan tana gani kamar cewa ka haƙura, ta yaudare ka. To fa idan wani za ta dawo da kai, ba wai ta dawo da kai a matsayin kai ne the best. Ba wai tana tunanin cewa kai ka fi shi. Ta dawo tana tunanin cewa ka fi shi, amma a zuciyanta idan wani wanda ya fi ka, za ta ƙara yaudaran ka, because ita mace, kamar yadda na gaya muku cewa tana testing, tana gwada namiji. Za ta gwada ka. Idan ta gwada ka ta gane kana da rauni, ta yi maka wani abun da tana tunanin cewa bai kamata a ce ka yafe ba ko ka haƙura, sai ka yafe mata. To za ta kalle ka a matsayin rauni. Yaudara, an yaudare ka ba ka ɗau mataki ba, to kana da rauni. To wannan rauni za ta ƙara yi maka shi. Wanda ya fi ka, za ta ƙara amsan soyayyanta, ta ƙara dumping ɗinka, because a tunaninta idan ta dawo za ka ƙara karɓanta. Idan ta dawo za ka karɓe ta, haka za ta ringa maka. Ko da a ce ka aure ta ne, za ta ba wani dama ko a social media suna chatting. In ta ga cewa da ƙofa, za ta rabu da kai, kuma ta ƙara tunanin cewa za ta dawo gunka. Shi ya sa akwai laifin da mace za ta yi ka kau da kanka. Akwai abun da za ta yi ka fahimci me dalilin da ya sa ta yi kaza. Akwai kuma abun da za ta yi, a'a, sai dai a rabu. Ba maganan yafiya, saboda me? Idan kai za ta ringa kallon ka a matsayin weak man, a turanci mai rauni. Ba ta ringa kallon ka as a masculine energy man ba, wanda yake tunanin cewa namiji wanda yake da strong mind. Za ta ringa kallon ka haka ba. So idan ta yi kawai, a'a, sai dai a rabu, a yi haƙuri kawai. Saboda me? Kar ka yafe mata. Akwai abun da za ka yafe mata, akwai abun da za ka kau da kanka ma, akwai abun da za ka fahimci cewa me yasa ta yi, saboda ita mace ne. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.